يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku a tashar ko ta tashar Wisal Hausa TV, ina muku sallamar musulunci da ta gabata, kuma ina fatan Allah ya datar da mu cikin jerin darussa da muke yi, wadda kuma a darasin baya a cikinsa muka yi bayanin imani da Allah, cewa wajibi ne akan kowane musulmi baligi, haka kuma musulma mace baliga wadda dai shari'ar Allah ya hau kansu, wajibi ne akan kowanne daga cikinsu ya san yaya imani da Allah yake kasancewa, wadda a wancan darasin mun bayyana cewa imani da Allah yakan kasance ne ta hanyar yin imani da abubuwa guda huɗu. Abu na farko muka ce imani da samuwar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala gaibu ne, ba wadda ya gan shi a nan duniya a ingantaccen maganganun maluma, ba wadda ya ga Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya, amma kuma ya nemi bayansa su yi imani da samuwarsa, wadda shine gaba na farko daga cikin gabbai guda huɗu wadda da su ne imani da Allah ke kasancewa. Sa'an nan abu na biyu, bayan ka yi imani cewa Allah yana nan samamme ne, shi ne ma ya samar da duk wani abu wadda ba shi ba, to ana neman ka yi imani cewa wannan Ubangiji ɗin wato shi kaɗai ya cancanci ka masa bauta, shi kaɗai ake fuskantar da bauta, ba a yin bauta ya zuwa ga wani Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abu da aka ce masa bauta kuma shari'a ta zo da shi, umarni a kansa ya zo cikin Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ana nufan Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne da wannan bautar, saboda shi kaɗai ya cancanci a masa bauta, waninsa bai cancanci a masa bauta ba. Abu na uku wadda ya gabata cikin darasinmu shine kafin imani da Allah ya cika sai ka yi imani cewa duk ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, wato na halitta da kuma mallakan dukkan halitta da kuma jujjuya al'amuran halitta, waɗannan ɓangarori guda uku wadda sun game komi, halittan halitta, aikata ta, sana'anta ta. Na biyu, mallakan halitta, duk wata halitta, halittan sama, halittan ƙasa, halittan mutane, da duk halitta da kake gani, aljanna, wuta, da wadda aka baka labari ka gaskata, duka Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya halicce su kuma shi kaɗai ya mallake su. Na uku, shi kaɗai ke jujjuya lamuransu. Wa yake kawo dare ya tafiyar da yini, ya kawo damana ya tafiyar da rani da bazara, ya kawo sanyi ya tafiyar da zafi? Kaga duk waɗannan ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala ana neman kai imani cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake yin waɗannan ayyukan, babu wani daga cikin halittansa da yake tarayya da shi ko yake aikata waɗannan ayyuka ɗin. Sai kuma ɓangare na huɗu wadda ya gabata shi ma cikin darasinmu, shine imani da Allah ba zai cika ba sai ka yi imani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye masu kyau wadda ya sanya wa kansa su kuma ya ambata mana su a cikin Alkur'ani. Haka manzansa sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da waɗannan sunayen cikin hadisan Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam, har ma yake cewa inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da wasu sunaye guda 99, wato 100 ba ɗaya, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Kaga Allah yana da sunaye da yawa. Sa'an nan ayoyi sun tabbatar mana da wannan, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Kenan bawa zai imanin cewa Allah yana da sunaye masu kyau wadda suka ƙunshi ma'anoni, wadda ya sanya wa kansa Su. Haka kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da waɗannan sunayen, kamar faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, inna Allaha jamilun, fal jamilu min asma'illah. Don haka jamil yana cikin sunayen Allah. Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Inna Allaha ta'ala tayyibun, Allah mai kyau ne, baya karɓan aiki sai in aikin ya zama mai kyau. Da dai sunaye da yawa da suka zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka yi imani da cewa duk sunan da Allah ya sanya wa kansa ko manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da shi, wannan sunan na Allah ne kuma suna ne mai kyau. Me yasa ya zama mai kyau ko suna da ya fi kyau? Saboda ya ƙunshi ma'ana. Suna ne da ya ƙunshi ma'ana. Yana cikin sunayen Allah Al-Qadir, Al-Alim, wadda kuma wannan sunan ya ƙunshi ma'anan Allah yana da cikakkiyar ƙudura, yana da cikakken iko akan dukkan halittansa, yana da ikon lokaci guda ya juya duniya, lokaci guda ya tashi duniya, yana da iko ya sa wannan ko ya sa wancan. A taƙaice kenan Alƙadir ya ƙunshi ma'ana na cewa Allah yana da iko, kuma wasu nasoshi ɗin sun nuna mana cewa ƙudurarsa tana nan ga kan komi, wato ikonsa yana nan ga kan komi. Haka yana daga cikin sunayensa kamar yadda na ambata Al'alim. Al'alim, Allah subhanahu wa ta'ala yana da ilimi, yana da ilimi ga komi ko ya san komi, ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jahilta. Sa'an nan shi wannan nau'i na huɗu ɗin da aka ce bawa ya yi imani da shi, imani da Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye da sifofin da babu wani daga cikin halittunsa yake tarayya da shi ko yake kamanceceniya da shi cikinsu. Shi wannan nau'i ɗin wato kamar ɓangarori biyu ne kenan, sunaye da sifofi, wadda sunayen sun zama masu kyau ne saboda sun ƙunshi sifofi. Yanzu da muka ce Al'alim ko Alƙadir, mun ce ya ƙunshi cikakken ilimi, ilimin da jahilci bai rigaye shi ba, ilimin da mantuwa baya riskansa, ilimin da ba a kaiwa wani lokaci a ce to yanzu kuma ilimin ya samu matsala, wato kamar dai ilimin halitta wadda mutum akan haife shi kamar yadda Allah yake faɗa, la ta'lamuna shay'a akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Wannan mutum kenan. Sa'an nan kuma iliminsa mantuwa yakan shiga masa, shine walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya Adamu fanasiyat zurriyatuhu. Annabi Adam yayi mantuwa, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa abin da kake da ilimi ka san shi a matsayinka na ɗan adam zaka iya kamanta shi. Haka kuma ilimi ne wadda in aka ɗau dogon lokaci, mutum ya shekara 90 a duniya, shekara kaza, sai ga abubuwan da da ya san su zai iya manta su. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, sai ga mutum ya dawo ya zama abubuwan da ya san su yakan iya manta su saboda tsufa da sauransu. To ilimin Allah subhanahu wata'ala ba irin wannan ilimi din ba ne. Sa'an nan ilimi ne da ya game komi. Inna Allah bi kulli shay'in alim, inna Allah bi kulli shay'in alim. Ba abin da Allah subhanahu wata'ala bai sani ba. Don haka sai mutum ya yi imani da cewa Allah subhanahu wata'ala sunayensa masu kyau ne, sifofinsa kuma maɗaukaka ne, babu wani daga cikin halittansa wadda yake tarayya da shi ko yake kamanceceniya da shi cikin waɗannan sifofi ɗin. Da waɗannan abubuwa guda huɗun ne, kamar yadda na ambata a darasi na baya, imani da Allah yake tabbatuwa. Idan da za a samu matsala ɗaya daga cikinsu, sai a ce wane bai samu ko imani da Allahnsa yana da matsala, don haka daga ƙarshe bai zama mumini ba. Kuma kamar yadda na ambata, dole ne musulmi ya san ɗan wannan gwargwado da na yi bayani kan imani da Allah subhanahu wa ta'ala. A darasinmu mun yi bayani akan da me da me imani da Allah subhanahu wa ta'ala ke samuwa, muka ambata abubuwa guda huɗu. Yanzu za mu yi bayani ne akan rukuni na biyu daga cikin rukunin imani, wadda ake kiransa imani da mala'ikun Allah. Imani da mala'ikun Allah. Idan muka tuna hadisin Jibril da muka ambata a farko, muka yi sharhinsa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya tambaye shi menene imani, sai ya ce masa ka yi imani da Allah, ka yi imani da mala'ikun Allah. Ka yi imani da mala'ikun Allah. Menene mala'ika? Su ma dai ko su wane ne mala'ika?
Mala'iku halitta ne daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya halicce su don bauta masa, kuma abin da suke yi kenan, ba sa fita daga haka. Mala'iku, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana kuma hadisai suka yi bayani, suna da yawa, suna da yawa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Babu wanda ya san yawan rundunan Ubangijinka sai Allah ɗin shi kaɗai. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san wato yawan rundunansa na mala'iku. Kenan babu wani wanda ya san yawansu. Me zai nuna maka cewa mala'iku suna da yawa banda wannan aya ɗin? Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam: attati sama'u wa huqqa laha an ta'it, ma min mawdi'i usbu'aini illa wa fihi malakun lillahi raki'un aw sajid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa sama ta girgiza, ta raurawa, kuma ya cancanci ta yi haka, saboda babu masaka yatsa guda biyu a cikin sama face akwai mala'ika da ke sujjada wa Allah ko kuma ke ruku'i. Kaga girman saman nan da kake ganinta, amma a ce ba masaka yatsa guda biyu face akwai mala'ika ko yana sujjada ko yana ruku'i. Kaga wannan yana ƙara nuna maka yawan mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dukansu yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Sai ka yi imani cewa su waɗannan mala'iku ɗin suna yin tasbihi wa Allah cikin dare da kuma yini, ba sa ƙosawa, ba sa gajiyawa. Saɓanin mutane da aljanu da sauransu, wani lokaci suna cikin ibada, wani lokaci kuma suna cikin wasu harkokinsu na duniya, wadda wannan harkar duniyar ma ana neman ka kyautata niyya sai ta zama ibada, kamar yadda hadisai suke nuna cewa idan mutum zai ci abinci ya kyautata niyyansa da nufin ya samu ƙarfi da zai iya bauta wa Allah, zai samu lada kan haka. Idan mutum zai yi bacci nan ma da nufin ya samu, in ya tashi daga baccin ya samu nishaɗi wajen bauta wa Allah, wajen abubuwan alkhairi, to zai samu lada kan wato wannan bacci ɗin. Haka kuma idan mutum ya zoke wa iyalinsa, nan ma zai samu lada in ya yi shi da nufin ya kame kansa ga barin aukawa haram, sa'an nan kuma ya sa iyalin nasa ita ma ta kame daga wannan, nan ma zai samu lada. A taƙaice, mutane za ka samu cewa wani lokaci suna cikin abubuwa na bauta, wani lokaci kuma suna wasu harkokinsu na duniya. Amma mala'iku kam yusabbihuna al-laila wan nahar, suna yin tasbihi wa Allah cikin dare da yini, la yafturun, ba sa kosawa, ba sa kosawa. Innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Allah yake cewa lallai waɗanda suke wajen Ubangijinka na halittunsa da ake kiransu mala'iku, innal ladhina inda rabbika, ba sa girman kai, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai ya zama sun ƙi su bauta Allah, dukkan su Allah suke bauta shi kadai, kuma suna tsarkake shi, suna ta yin tasbihi. Dan wani mala'ikan aikinsa kawai shine tasbihi, tasbihi, subhanallah, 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 aikinsa kenan. Wani kuma alhamdulillah, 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 wani kuma sujjada, wani kuma ruku'i, wani kowa dai da abin da aka bashi yana ta wannan nau'i na bauta din. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da ya maganan wuta sai ya ce wa quduha an-nasu wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Cikin dai sifofi na mala'ika wadda ke ƙara nuna cewa su ɗin nan koyaushe suna cikin bauta ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa ba sa saɓa wa Allah kan umarni da ya musu. ‘Yan ina da umarnin Allah ne su zartar, ba sa saɓa wa Allah, ba kamar mutane ba. A taƙaice, dangane da imani da Allah, sai mun yi imani da abubuwan da zan ambata kamar haka. Na farko, mala'iku halittu ne na Allah, ba sa tarayya da Allah cikin komi, a'a, su ma ɗaya ne daga cikin halittunsa da yawa. Na biyu, mala'ikun nan duk wato adadi ne mai yawa. Mala'iku Halitta ne na Allah kuma suna da yawa. Me ya nuna mana haka? Waɗancan hadisan da na ambata. Sa'an nan na uku, mala'iku ɗin nan duk yawansu bautawa Allah suke yi, ba sa saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan kuma nassoshi da dalilai da na ambata sun tabbatar da waɗannan ma'anoni. Sa'an nan imani da mala'iku ba zai cika ba sai ka yi imani da cewa wasu daga cikinsu Allah ya gaya mana sunansu, wasu kuma Allah bai gaya mana sunansu ba. A cikin Alƙur'ani sunan mala'ika Jibrilu ya zo, sunan Mika'il ya zo, da mala'iku da dama. Duk wadda Allah ya ambaci sunansa, ka yi imani cewa akwai mala'ika wane da suna kaza. Haka kuma in ambaton sunan mala'ika zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, sai ka ce nan ma akwai mala'ika mai suna kaza. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Yana magana akan Yahudu da suka ce suna gaba da mala'ika Jibrilu da kuma wasu daga cikin mala'ikun Allah. Sai Allah yake cewa duk wanda ya kasance wato abokin gaba ko mai ƙiyayyen, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, yake adawa da Allah, yake adawa da mala'ikun Allah. Kaga nan sai aka ambaci mala'iku, ba a kira maka wato sunansu ɗaya bayan ɗaya ba cikin kalman wa mala'ikatihi. To daga baya kuma sai aka keɓe wasu daga cikin mala'ikun. Duk wanda ya zama mai adawa ne ga Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da kuma Jibrilu da Mika'il, Jibril da Mika'il. Kaga sai aka ambata maka sunan wasu daga cikin mala'iku. Don haka in muka nazarci Qur'ani, muka nazarci hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga sunayen mala'iku da yawa. Irin wannan kuma ana neman bawa ya yi imanin cewa akwai mala'ika mai suna kaza, akwai mala'ika mai suna kaza, banda dunkulallen imani da ya kan mala'iku gaba ɗaya. Haka kuma duk wadda Allah ya ambata mana aikinsa daga cikin mala'iku, ya ce mala'ika wani shi yake yin aiki kaza, domin an keɓance su, an wakkala su, an umurce su da su aikata wasu ayyukan. Yanzu mala'ika Jibrilu shi ne ke kawo wahayi, shi yasa ma a wurare da yawa Allah ya kira shi ruhan, ya kira shi ruhi. Bi ma'ana mutum ba zai rayu rayuwa ta musulunci ba. Haka kuma annabawa su ma saƙon Allah baya zuwa musu sai ta hanyar me kamar rai, ruhi, mala'ika Jibril. Tunda rayuwa kala biyu ne, akwai rayuwa ta jiki haka, wadda ita me zai raya ta, me zai sa ta wanzu shine cin abinci da shan abin sha da dai abubuwan da Allah ya hukunta sai da su kafin mutum ya yi rayuwa. To akwai kuma rayuwa ta zuci. Shi yasa aka iya samun mutum yana rayuwa ta jiki amma kuma macece ne a zuciya. Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. To dai mala'ika Jibrilu shine ruh. A cikin mala'iku ana masa wannan laƙabi ɗin saboda shi yake zuwa da abin da ke raya zuciya, wahayi. Shi yake zuwa da wahayi wa annabawan Allah. Don haka sai mu yi imani, yana cikin abin da za mu yi imani a matsayin abu na biyar dangane da mala'iku. Duk wanda Allah ya ambaci aikinsa cewa aiki ne na mala'ika wane, ka yi imanin cewa wannan mala'ikan shi ke wannan aiki ɗin. Shi yasa ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in Allah ya so ya yi umarni da wani wahayi, sai ya kira Jibrilu, sai ya ce masa kaza, sai ya gaya masa abin da yake so a isar ɗin. In ma son wane yake yi, sai ya ce ina son wane, sai mala'ika Jibril ya so shi, sai a jefa sonsa kuma a cikin zukata wa mutane. Haka in an so a turo wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ma sai a kira Jibrilu, sai a bashi wahayin, sai ya kawo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Akwai mala'ikan da aikinsa kawai shine gadin gidan aljanna, akwai mala'ikan da gadin gidan wuta, akwai mala'ikan da ruwan sama, akwai mala'ikan da aka wakilta shi da al'amarin abubuwan da ke ciki, wato yara da ake haifa tun lokacin da mani zai shiga har ya zama jini, har ya zama tsoka, har ya zama an turo mala'ika ya rubuta abubuwa guda huɗu: arzikinsa, aikinsa, ajalinsa, da ƙarshe kuma taɓaɓɓe ne ko mai rabo. Kenan akwai mala'iku da aka tanada wadda aikinsu kenan sukan je ya zuwa ga mahaifan mace idan wato shi yaro da aka Halitta a cikinta ya kai kamar wata 4, to a wani lokacin sukan je su rubuta waɗannan abubuwa guda huɗu ɗin. Haka kuma akwai mala'ikan da aka wakilta masa al'amarin mutuwa, akwai mala'ikan da shi yake ɗaukar rai, akwai mala'ikan da aka wakilta masa al'amarin gadin aljanna ko gadin wuta da sauransu. A taƙaice mu yi imani da cewa aiki kaza daga cikin mala'ikun Allah mala'ika wane shi yake yi, in har aya ko hadisi sun tabbatar mana cewa mala'ika wane shi yake wannan aikin. Kuma yana daga cikin abin da ake so bawa ya yi imani da shi dangane da imaninsa da mala'iku shine mala'iku ɗin nan halittu ne da suke son bayin Allah muminai. Shi yasa ma suke roƙon Allah koyaushe cewa Allah ya gafarta wa muminai. Wa yastaghfiruna lillazina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lillazina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Yana cikin wato sifofin mala'iku suna son bayin Allah muminai. A taƙaice duk waɗannan abubuwan da na ambata da ma wadda ban ambata ba, matuƙar bawa ya karanta aya ko hadisi ya ji wani abu dangane da mala'ika, to ana neman bawa ya yi imani da wannan, duk da cewa kuma bai ga wato mala'ikun da idonsa ba a nan duniya, ana neman ya yi wannan imanin. Sai mu tafi ya zuwa ga rukuni na uku daga cikin rukunin imani, wadda imanin bawa ba zai samu ba har sai ya yi imani da shi, shine imani da littattafan Allah. Shi wannan ɓangare ɗin rukuni na uku zan haɗa shi da ɓangare na huɗu, wato imani da manzannin Allah. Zan yi bayani a kansu a tare. Lallai dangane da imani da littattafan Allah, abin da ake so kowane musulmi da kowace musulma su yi imani da shi shine Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci halittunsa ya ajiye su a bayan ƙasa, sai kuma ya ta turo manzanni ɗaya bayan ɗaya. Farkonsu babansu da aka sauke a nan duniya ɗin, wadda shi ya yi ta hayayyafansu a nan duniya, wato annabi Adam kenan. Sa'an nan kuma mutane sun ɗau dogon lokaci bayan turo annabi Adam suna tafiya kan turbar da ya ɗora su, tauhidi. Daga baya da aka samu mutane sun bar tauhidin Allah, sai Allah ya turo annabi Nuh don ya dawo da mutane ya zuwa ga tauhidi ɗin. Don haka sai aka turo annabi Nuh, aka turo annabi Ibrahim, aka yi ta turo annabawa har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi kuma sai Allah ya bashi littafi wadda a ciki ake isar da saƙon Allah ya zuwa ga mutane, abubuwan da in mutane sun aikata za su tsira, abubuwan da in mutane sun aikata za su taɓe a nan duniya ko kuma su taɓe a gidan lahira. Duk an yi bayani wa mutane dalla-dalla cikin wannan littattafan. Don haka dole sai mutum ya yi imani cewa Allah ya turo manzanninsa kuma ya ba su littattafa, kuma abin da ke cikin littattafan nan shine shiriya ne ya zuwa ga mutane, shiriya ya zuwa ga mutane. Lallai Allah yana cewa wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin wa umirtu li'adila bainakum. Duk abin da Allah ya saukar na littafi ana neman bawa yayi imani da shi, ko da littafin ba naka ba ne, na al'umman da ta wuce ne, to ana neman ka yi imani cewa Yahudawa an ba su attaura, su kuma Nasara an ba su Injila, shi kuma annabi Dawud Allah ya ba shi Zabura, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah ya ba shi Qur'ani, annabi Ibrahim Allah ya ba shi suhuf, wasu kaman fefofi wadda a ciki aka rubuta masa shari'arsa. To dai Allah ya ba da annabawa littattafa wadda a cikinsu ya ƙunsa wato shiriyan mutane da kuma abubuwan da yake neman su aikata da kuma abubuwa da yake neman su bari. Duk littattafan sun yi wa'annan bayanan. Kusan a wannan darasin za mu tsaya kan wannan gabar. Idan Allah ya sake haɗa ni da ku sai mu yi bayani gamsashe akan imani da littattafan Allah da kuma imani da manzannin Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم